إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Jama'a, mun dawo domin ci ɗorawa akan bayanai da kafin mu koma wajen Sheikh Abdulkadir, za mu koma wajen Dr. Nazifi don mu ji wannan guri dai da ake ta dabdala a kansa na butulci da kaskanci da Yahudu suka fada sakamakon kangarewa annabawa.
To, alhamdulillah, muka duba aya ta 58, wa sanazidul muhsinin, da kuma bima kanu yafsukun, 59 kenan ko, wala ta'athaw fil ardi mufsidin, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kaga can wa sanazidul muhsinin, wannan yana nuna in an samu biyayya to za a samu kyautatawa. Duk kuma sanda kaga an samu alfisku, an samu al-ifsadu fil ard, an samu ta'addi, to abubuwa guda uku suka jawo su, ba za a zauna lafiya ba. Na farko, duk lokacin da aka samu al-isyan, shine sabo, to fasikanci yana nan. Duk lokacin da aka samu ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane, to za a samu al-ifsadu fil ard. Idan aka samu at-ta'addi, shi kuma abin da zaka ce zai jawo ta'addi, ko an samu ta'addi to za a samu cutar da bayin Allah. Kuma wannan shine ya bamu munasabar zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Kaga cutarwar da suke yi sakamakon abubuwa guda uku da suke na saban Allah, shi ya ja su suka kafircewa ayoyin Allah, sannan kuma suka cutar da waɗanda su ne safwatul khalq, su ne annabawan Allah. Wanda ruwaya ta tabbatar da cewar a rana ɗaya akwai lokacin da Banu Isra'il suka kashe annabi 70. Saboda wasu mutane ne wanda Allah ya albarkace su da yawan annabawa. Kusan zai yi wahala ka samu gidan da babu annaba. Shi yasa yankin da suka rayu za ga yanki ne mai albarka. Subhanallazi asra bi abdihi min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Wannan an ce albarkar bata takaita akan kyan yanayi ba da ƙasa ba, hatta zaman annabawa. Wannan zirin gabaki ɗayansu guri ne wanda yake akwai annaba da yawa a gurin. Sannan maganar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fara ishara a kanta, inda suke cewa wa idh qultum ya Musa. Kaga akwai maganar, akwai rashin ladabi, ba a girmama annabawan Allah ba. Sannan fad'u lana rabbaka, wannan yayi daidai da suke cewa izhab anta wa rabbuka faqatila, da kuma can inda suke cewa hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama. Kaga wannan duk yana fito maka da rashin ladabin su. Kuma maganar kashe annabawa da malamin ishara da aka ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, wannan larabci na Qur'ani da kuma usulubi na Al-Qur'ani. Can wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqqin, nan an kawo shi da alif da lam, can kuma aka kawo shi na kira, saboda a nuna maka cewar baka da wata hanya da zaka iya bi wacce zaka ce ka bi ta wannan hanya ka samu damar da zaka kashe annabin Allah. Shi sa annabi sallallahu alaihi yake cewa ashaddun nasi azaban man qatalahu nabiyyun. Sannan kuma daga cikin kuma ake cewa wato wanda ya fi kowa shiga matsala ta azaba shine wanda annabi ya kashe shi ko kuma shi ya kashe annabi. To a nan ne malamai suke cewa tunda an yi magana a nan an ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna annabiyina. To bayan annabawa sun fice, su wane ne suke samun matsayi da daraja a cikin al'umma? Su ne al'ulama. Su ne al'ulama wanda annabi yake cewa al'ulama warathatul anbiya. To a nan suke cewa yana nuna mana hatsarin wulakantar da malamai da kuma hatsarin cutar da malamai. Duk lokacin da ka wulaƙanta malami, To kamar kana nesanta mutane ne da addinin Allah. In ka zo da wata fitina wacce za ta sa malami a zamanto a cikin al'umma ba a ɗauke shi da daraja ba, ba a ɗauke shi da kima ba, to ka ce mutane su zauna jahilci na addini, jahilcin rashin sanin Allah.
Sosai.
Duk lokacin da mutane suka jahilci addininsu, ba san girman ubangijinsu ba, to ka jira shirka za ta bayyana a cikinsu. Duk wani nau'i na saɓo za ka iya samu a cikinsu. Kamar yadda duk al'ummar da ta girmama annabawanta za ga al'umma ce mai bin Allah. To haka na duk al'ummar da take girmama malamai za ka same ta al'umma ce ita ma mai bin Allah. Tunda malamai in sun zamanto rabbaniyuna, ko da yaushe abin da suke gaya wa mutane ko suke nuna mutane me Allah yake so su ɗora su akai, menene Allah baya so domin su nesanta su da shi.
Ɗora su a kai. Su nesanta su.
Sannan akwai wani abin mamaki a nan da Allah ta'ala yake cewa da su da suka nemi a canja musu wannan kayan abincin da suke ci wanda yake ba sai sun sha wahala ba, kuma kayan abinci ne wanda yake baya canjawa saboda yanayi ko waye, kuma sannan kullun sabo ake basu, kamar yadda ya tabbata a tarihi.
Ko ajiye shi ma ba a yi.
Ba a ajiye shi ba, amma ba su damar su ajiye ba. Ranakun ma da ake ganin ba za su yi aiki ba,
Ba za su yi aiki ba.
Asabar.
irin Asabar, sai a ce to ran Juma'a su ɗauki na Asabar ɗin, sai kuma Allah ya sa ba zai lalace ba. To a nan da suka nemi a canja musu suka koma asalinsu kenan na wulaƙanci da ƙasƙanci, sai aka ce da su ihbitu misran. To a nan ne malaman da suke magana ko bincike akan zamantakewa suke cewa wannan ihbitu misran ɗin nan, tunda duk sanda ka ji an ce al-ihbat ko hubut kai, ana nufin daga
Sakowa.
Daga sama ne.
sama ne za a yi wa ƙasa.
Mutum ya faɗo ƙasa.
Wani malami a cikin gari nan birnin Kano, idan ya ganka mutumin kirki, in ka lalace ka fara abin da ba daidai ba, sai ya ce Allah sarki wani an samu hubuɗi. Kaga watan da ina sama tun da yana
An sako.
Ya zargi.
bin Allah, yanzu to tun da ya fara saba wa Allah to ya samu hubuɗi.
Ko hissi ko ma'ana.
Yawwa, to a nan da aka ce ihbitu misran, sai suka ce daga cikin sana'o'in da mutane suke yi a duniyan nan wanda ake samu a rayu, babu sana'a mai wahalar noma. Shi sa duk wanda aka haɗa shi da noma to an haɗa shi da wahala, azaba, watan sana'a wacce take mai wahalar gaske. Kuma za ka ga haka ne, idan kana da gona yanzu, in ba za ka dinga zuwa akai akai ba za ka samu matsala. Ma'aikatan da suke kula da gonarka in ba za su dinga zuwa akai akai ba suna yi mata abin da ya kamata, za a samu matsala.
Sai an daɗe ana aiki.
Sai an jima ana aiki. Kuma sannan aiki ne wanda za a yi a zuba kuma a tsira ido, a jira sarauta, a zuba sarauta Allah ido. Ko yanzu zamani da aka ce ya zo da hanyoyi da ake bi a yi noma na gaggawa, noman zamani, ai duk abin da ka saka ɗin ba sai Allah ya ga dama ya fito da shi ba.
Sosai.
Shi yasa wasu ke cewa wai masu noma suna daga cikin mutane wanda suke samun lada da yawa kuma suna da tawakkali. Domin ba da ta hanyar tawakkali ba za ka ce za ka zuba kuma ka yi haka, ka jira har sai sanda Allah ya fito maka da shi. To su wannan an ce Allah Maɗaukakin sarki su ya wulaƙanta su ne ta hanyar noma. Kamar yadda wasu Allah ya girmama su da noman, amma su Yahuda nan Allah wulaƙanta su yi. Saboda ya ɗaukaka su ta inda ba za su sha wahala ba, suka nemi musanya musu da abin da bai kai abin da suke ciki ba. Sai aka ce to su je su kama noma.
Noma.
Kuma duk wanda ka ce zai kama noma, ko dai duka da kansa, ko a duka masa ibiya, ko izaga da kansa, ko isa a zaga masa. Dole sai an shiga rana, sai an jima a rana, sai an jima a cikin gona, sannan kuma sai an ɗauki zulumi na fargaba. Ka iya shukawa a ce irin mara kyau ne, ka iya shukawa wata cutar ta bayyana a ciki, ka iya shukawa wasu tsuntsaye su zo, ka iya shukawa Allah ya ƙi ba da ruwan, ka iya shuka an kana takamar da ruwan rijiya ne, rijiyar ta kafe, ko in ta ƙi kafewa injin ya ƙi aiki.
Allah ya sauka da ruwa. Ko a samu ambaliya.
Duk komai za a iya samu waɗanda za su iya zuwa.
Kuma an ce wato saboda raunin da imaninsu ya samu, gani suke tunda wancan Allah ne yake saukowa da shi, sai fa kana da imani zai ci gaba da sauka. Wannan kuka kaje ka noma abinka. To abin da ba sani ba, da wanda zaka shuka ka jira ya fito, da wanda zai sauko din duk sai Allah ya ga dama.
Gaskiya ne. So nan da aka ce kuma wa duribat alaihimu dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Idan ka ga zaka ga mutum wannan zilla din ita a cikin zuciyarsu take.
Na farko mutane a gari kowa i kalle su yana ganin wasu mutane ne wanda suke mugwaye ne, ba su da alheri a tattare da su.
Yancin zali.
Sannan su a kan kansu, shi yasa za ka ga mutum in aka gaya maka abin da i mallaka a duniyan nan, sai a ce da kai rigarsa ƙwaya biyu ce, wandonsa ɗaya. Kuma a cikinsu aka samu wani wanda wani guri da yake ajiye ajiye don kada a gano me yake ajiya, domin alkinta abin, ya shiga ya manta ya kulle kansa.
Ko ba wanda zai buɗe shi.
Ba wanda zai buɗe shi ba, ma san da shi ba, sai da aka ɗau lokaci wani dalili ya sa an zo an buɗe, tunda ba a buɗe ta ciki sai dai a buɗe ta gaba. A nan ne wani malami yake cewa shi yana ganin irin hatta kayan gine-gine da ake kawowa na zamani, akwai kayan da ya kamata a ce in musulmi za su yi amfani da su su gane wani akwai tarko a ciki. Ƙofar da za a ce da kai in ba wuta ba za ta buɗe ba. To bai kamata mutum ya zo ya liƙa ta ba saboda kada a ɗauke wuta ko injin abin nan, ko kuma idan wata ƙofa ce ko wata taga in za a yi duk yadda za a yi a fitar da wani abu wanda zai zamanto lalura in ta faru, kamar irin bagwala ɗin nan da ake yi.
Eh eh.
To a yi mata wani dabara yadda za a iya koda sakata ce ta ciki ko za a buɗe za a iya fitar da mutum, saboda gudun kada mutum ya je ya jefa kansa a cikin matsala.
Kulle kansa.
Sannan sai maganar maskana. An ce ita maskana ɗin nan abin da malamai suke fassara ta da Hausar mu nan, ana cewa da ta kantar talauci. To in Allah ya ɗora mutum kantar talauci shine ba zai ƙoshi da abin da Allah ya bashi ba, ba zai samu ƙana'a ba. Shi yasa zaka ga ya masa kanta.
A ce talauci ya masa kanta.
To duk abin da zaka samu kowane iri ne ba za a gan shi a jikinka ba,
Wannan ba ko da yana da kuɗin, talaucin na cikin zuciyarsa.
ba za ka gani ba, yana cikin zuciyarsa. Kuma sannan in kai naka komai kankantarsa zai ƙoƙarin ya kwarfo naka ya ƙara akan nasa.
Hanauman nau kenan.
Shikenan, ba zai bayar ba kuma yana neman ya karɓi na wani.
Shi ya ba shi kira hanauman nau. Kuma yana mana
Mu ku kaga ai a nan karantarwar mu ta addini abin da aka nuna mana, inna Allah yuhibbu idza an'ama ala abdihi an yara athara ni'mat.
ni'imatullahi alaihi.
Yau Allah in yi maka ni'ima yana son, amma bi ni'mat rabbika fahaddith.
Haddith.
In Allah ya maka ni'ima ana son a gani. Akwai wani hadisi a nan, wani ne ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, ya Rasulullah, ni da ka ganni nan Allah ya min kyakkyawar halitta, kuma ina yin ado, kuma a zuciyata ni ba na son in ga wani yayi adon da ya fi nawa. To ni yanzu ban game da matsala ba kuwa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, in kana karɓar gaskiya baka wulaƙanta mutane, to baka cikin su.
Batsarul haƙƙi wa nas.
To kaga shine maganar batsarul haqq wa ghamtun nas ɗin nan. To su kuma wancan ɗabi'a su ce, na farko ba za su karɓi gaskiya ba, kuma wacce suka sani ma ba za su aikata ta ba. Shi yasa aka siffanta su da al-maghdubi alaihim.
Duk wanda ba jinsin su ba ba za su gani.
Yawwa, shi suna cewa nahnu sha'abullahi al-mukhtar, wa qalu menene nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara.
Wa ahibba hudan aw nasara.
To da dai abubuwa da yawa wanda za mu iya ɗaukowa a cikin waɗannan ayoyi.
To an ce lokacin da suke hijira ɗin nan da Hitler ya kashe miliyoyi a Germany.
Germany.
To lokacin da na Rasha suke tasowa, akwai wani Bayahude yana da kuɗi mai yawa, gwal ne. To kuma in zaka shiga, in zaka fito daga Rasha sai an bincika me kake da shi. Sai je sa wani mai ƙiran mai yin irin butun-butumi ɗin nan. Sai ya ce gwal ɗin gaba ɗaya a yi masa butun-butumin Stalin, wanda shi ne ta kashe Yahudawa a Rasha. Sai ya ce a yi masa gunkinsa.
To.
Sai aka yi masa gunkinsa sai ya sa a jaka. Da ya zo wajen fita sai aka ce a buɗe kayansa, sai aka ga wannan butun-butumi.
Gunkin.
Na.
To aka ga shi Bayahude a matsayinsa na Bayahude ya za a yi ya sa a yi masa butun-butumi. So magana zinaren ma yanzu ta fice, ana kallon ga butun-butumi ne na Stalin.
Stalin.
Sai aka ce masa, a ya kai wannan? Sai ya ce ai wannan ina so idan na je ƙasa ta in dinga tunawa da shi. Dinga tunawa da shi. Saboda haka dalilin da ya sa kenan na sa aka yi min butun-butumin sa na gwal. Shikenan sai kawai tunaninsu na meye ai gwal ne fa kuma wanda ake so a karɓe. Sai suka samu abinsa a jaka suka bashi.
Ya fice da kayansa.
Sai fice da abinsa. Da ya zo Isra'ila kuma zai shiga Isra'ila aka ga abin da aka ca. Kai kuma ya za ka zo da wannan wanda
Shi ne ya mana ya kashe mu ya mana.
sai ya ce dukiya ta ce na fito da ita da wannan dabara.
Dabarar.
Sai aka ce wato kuma sun dinga ɗana ma 'yan uwansu bama bamai lokacin da ake tafiyan nan, in suka ga kun ki tasowa, Yahuda sun ki tasowa su dawo inda suke, sai su ɗana musu bam.
Don su kashe su, su sa su dole su yi wannan hijirar. A dai ƙasƙancen suke. Haka nan kuma wani ƙasƙanci da aka sa musu a jinsinsu shine su ba sa karɓan ɗa ta ɓangaren uba, ta ɓangaren uwa suke karɓa, saboda 'ya'yan zina ma su shiga ciki. Nasabar Yahudu ba su ta ɓangaren uba ba. Shi sa duk inda ba Yahudiya kowa ta aura a duniya, idan ta haifi ɗa, wannan ɗan ba Yahudi ne. Amma idan ba Yahudi ya tashi yin aure ya auri wacce ba Yahudiya ba, to duk 'ya'yan da aka haifa ba za su karɓe su ba. Sai dai ko ba Yahude da ba Yahude, shi ma ba Yahude da ba Yahude, sai an duba gidan cikin gidajen nan 12. Ai dalilin da ya sa kenan aka wajen sawa ƙasar suna suka ce sai dai amfani da sunan Isra'ila.
Tunda shine asali.
Shine asali.
Wato wani abin ban sha'awa a cikin Alkur'ani, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya mana akan Banu Isra'il, amma ka'ida ce gaba ɗaya akan kowa da kowa. Duk yayin da mutum ya musanya abin da yake shine mafi ɗaukaka da abin da yake ƙasa, to Ubangiji zai bashi. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce musu atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, ku je an baku. To wannan kuma ka'ida ce wani lokaci ta istidraji, cewa qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda, Allah sai ya bashi yanda yake so. To idan kuma ya bashi wannan abin da aka bashi, ba zai bashi ɗaukaka ba, sai ya zamanto cikin zilla da maskana ɗin da ya zamanto. Shi yasa waɗansu da yawa sun nemi duniyar da barin Allah. Allah ya ba su duniyar, amma ya ce duniya kuma jin daɗinta ta wace, ba za kuma ji daɗi, ba za su ji daɗin ba.
Ajila janna lakum fiha ma nasha
Yanzu za ga wani ya tara kuɗin ba ta hanyar da Allah yake so ba, Allah ya bashi. Waɗansu sun bar shari'ar Allah, sun samu duk abin da suke so, garin su ya fi na kowa kyau da abubuwan more rayuwa kamar yadda ake faɗa, amma kuma ba kwanciyar hankali, babu nutsuwa. Yanzu ko da idan ka duba ƙasashen da suka zamanto sun fi kowa wato suicide, misali kawai mutum ya zamanto ya kashe kansa, za ka ce ba ƙasar musulmi, ba ka samu ƙasar musulmi ba, amma wanda suka fi kowa can ƙololuwa, za ga waɗanda suka fi kowa ƙin yarda da Allah ne. Idan ka samu misali, idan misali mutum ya samu abin da yake so, za ga cewa inda aka fi kowa fyaɗe sai ga ba ƙasar musulmi ba ce. Ko kwanan nan Ingila tana cewa wannan 2021 ɗin, a shekarar kaɗai an samu mata fiye da abin nan 160,000 wanda aka yi musu fyaɗe, wanda a lissafi ƙididdiga kowace rana ana yi wa 173. Wannan wanda aka kai kes ɗin abin nan kenan, wanda kes ɗin ya fito kenan, wanda kuma ba a fito da shi ba. A shi yasa ma har aka fito da wannan Me Too, wani campaign da aka rinka yi, nima nima, wanda har aka samu waɗansu manya-manya da ake ganin kamar su sun wuce waɗannan abubuwan ma suka fito. Saboda me? Saboda ku ji daɗin, ga abin jin daɗin gashi an baku, amma ku da jin daɗin babu wannan jin daɗin. To kuma wannan tabbatuwa ne na abin da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da Annabi Adam a kai, kan cewa idan muka sauka fa manittaba hudaya, yawwa, babu shakawa, babu waɗannan abubuwan.
wala yadillu wala.
To matuƙar mutum ya riƙe Allah, za a ga kamar yana cikin wahala, amma shi ne a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Amma idan ya zama to ya bar Allah, za a ga kamar ya fi kowa jin daɗi, to amma kuma shi ya fi kowa jin azaba.
Sai kaga wannan zai nuna mana cewar abubuwa guda uku, da azul, da alhawan, da tasallutul a'da, abin da ke jawo su saɓawa Allah.
Taɓa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kaga Yahudawa yadda suka yi taiwa Allah irin kangarewar, sai Allah ya ɗora musu wulaƙanci da ƙasƙanci. Sannan kuma duk wanda ba su ba san su yake ba. In ka ɗauko yanzu a tarihi,
Haka ne.
Kuma su ma ba sa son
ba kamar tun lokacin Bukhta Nassar, an ce ai kaga abin da iwa Yahudawa, har aka gangaro irin su lokacin su Hitler ake ta gangarowa haka da sauran abubuwa.
Sosai.
To wannan ko ba su kaɗai ba, kowane irin mutum ne in ya zamanto ya buɗe ƙofar saɓawa Allah, to zai gamu da irin wannan wulaƙancin, zai gamu da irin wannan ƙasƙanci. Kuma zai nuna maka yadda waɗannan mutanen suke da taurin kai da kuma ƙeƙashewar zuciya. Abubuwan da Allah ya nuna musu wanda sun gani ƙuru-ƙuru, waɗanda ma ba su gani ba sun san abin nan ya faru ga iyayensu. To ai ya kamata a ce sun fi kowa jin tsoron Allah, kuma sun fi kowa tausaya wa bayin Allah duba da irin wahalar da su suka sha ko iyayensu suka sha.
Miƙa wuya ba.
Amma sai ka ga yanzu waɗanda suka fi ganawa mutane wahala, suka fi cizguna mutane, babu kamar su a cikin wannan zamanin. Sannan daga cikin abin da ke saukar da fushin Ubangiji da azabar Allah, Babu kamar canja wa Allah abin da ice ga yadda yake so a bashi. Duk mutumin da ya zamanto ya jarrabu da tabdili da taharifi, to yana dab da gamuwa da fushin Ubangiji. Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
To, nan za mu tsaya insha Allahu, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora akan bayanan da muke yi. Da fatan Allah ya saka wa malaman nan da suka gabatar mana da wannan shiri da kuma gidan Africa TV Siri da suke ɗaukar nauyin yaɗa wannan shiri da dukkan kuma sauraro. Allah biya mana bukatunmu duka na alheri, ya amfanar da mu Alkur'ani, ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات.